اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وآل بيته الطاهرين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan munasaba, wannan zama mai albarka, a muka ce za mu ɗan karanta abin da ya samu na maulidin Sayyida Zainab alaihi salam, ɗaya daga cikin 'ya'yan Imam Ali, ma'ana ɗaya daga cikin kakashi ne kenan. Kamar yadda muka sani, Sayyida Zainab ita ce ya ta uku ta Sayyidina Ali alaihi salam da Nana Fatima. Malamai suka ce ita wannan suna nata na Zainab, sunan Zainab suna ne wanda yake basiri, yana da wato ma'ana, yana da ma'ana na suna na wata shajara, wata bishiya mai kamshi. Shine ma'anar sunan Zainab, bishiya ko tsiro, kamar yadda wato magabata suka yi bayani kenan. To duk dai abu inda ake zuwa a kai, sunan Zainab suna ne mai ma'ana mai kyau. Ita Nana Zainab, malamai suka ce ana mata alkunya da Ummu Kulthum ko kuma Ummul Hasan. Sannan ana mata wato laƙabi da Aƙila. To wayanda suka yi magana cewa laƙabinta na Aƙila, suka ce wato shi suna na Aƙila yana da ma'anoni da dama, amma mafi kyan ma'ana shine wato wacce wato ta tserewa sa'anninta. Idan aka ce misali Aqilatu Bani Hashim, wato macen da ta fi kowace tsada a cikin Bani Hashim, shine wato ma'anar wannan lakabi da ake mata. To tarihin haihuwarta, kamar yadda ya zo malamai suka faɗa cewa wato ita na Zainab alayhi salam, wani farin ciki ne ya sauka a gidan wato Nana Fatima lokacin da wato shi Sayyidina Ali da Nana Fatima suke da 'ya'ya guda biyu, waɗanda su ne Sayyida Shababu Aljanna, su ne Alhassan da Husaini. To aka haife ta, ta zamto ita ce 'ya ta uku a wannan gida mai albarka. Sai ta kasance farin ciki ga Annabi alaihi salam da mahaifinta Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib da mahaifiyarta Fatima Sayyidatu Nisa'il Alamin sallallahu alaihi wa sallam. An haife ta 5 ga watan Jumada Ula, shekara ta 5 a Madina, a Madinatul Munawwara. Malamai da yawa sun yi maganganu akan wace ce Sayyida Zainab. Ibn Asir ya ce wa kanat Zainab imra'atun aqilatun labibatun jazla, ma'ana wata mace ce wato mai kaifin hankali, mai wato zurfin tunani, yake yabanta kenan. Ɗaya daga cikin malamai, As-Sayyid Al-Khoi qaddasa Allah sirruhu, yake cewa inna sharikatu akhiha Al-Husayn, ai ita na Zainab tagwai ɗin ɗan uwanta ce Al-Husayn, musamman a lokacin wato farkon musulunci, a lokacin jihadi akan tafarkin Allah. Kuma ita na Zainab ta yi difa'i, ta ba da kariya ga 'ya'yan gidan Annabi alaihi salam. Ta kasance ita harshen su ce, ma'ana tana magana da yawun 'ya'yan gidan Annabi alaihi salam, kuma tsayayya ce irin yadda uba yake tsayawa 'ya'yansa, haka take tsayawa 'yan uwanta. Ce musamman ma abin da ya faru na hukumominta a Sham da Kufa. Ɗaya daga cikin malamai, a sai Yahaya Almazani, yake cewa kanat fi jawari Amirul Mu'minin fil Madinati. Ita na Zainab Ta kasance tana makotaka da ɗan uwanta a wato Madina, muddatun madida, tsawon lokaci. Wa bil qurbi min al bait allazi taskunu Zainab ibnatu, wato ita Zainab ta kasance tana makotaka da wato ‘yan uwanta, ga gidanta ga gidan ‘yan uwanta. Ya ce fala wallahi ma ra'aitu laha shakhsan, ya ce wallahi ba mu taɓa ganin wani mutum ba, wala sami'at laha sautan, ba a taɓa wato a ga ta leko daga gidanta ba a kawai, ballantana a ji sautinta ko a ji tana ɗaga murya. Wa kanat idza aradat al-khuruja li ziyarati jaddaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam takhruju laylan. Idan za ta fito don ziyartar rauda Annabi alaihi salam, tana fita ne cikin dare. Wal Hasan an yamina, sayyidina Hasan yana damanta. Wal Husain an shimaliha, sayyidina Husain yana tsaye a wato hagunta. Wa amirul mu'minina amama, mijinta Sayyidina Ali sai ya shige gaba, shi yake mata zigi, sun mata banga banga kenan, wannan yana dama, wannan yana hagu, wannan yana gaba. Fa'iza ƙarbat min al-qabr sharif, idan ta kusanci wannan raudan mai girma, sabaka amirul mu'minin, sai Sayyidina Ali ya riga ta, ya wuce da sauri. Fa akhmadat daw al-qanadil, sai ya kashe fitilar da take wurin. Fa sa'alahu al-Hasan marratan an zalika, sai sayyidina Hasan ya ce me yasa aka, ya amirul mu'minin, me yasa ake riganyar gwaggona ka kashe fitila? Sai ya ce aksha an yanzura ahadun ila shaksin ukhtika Zainab, ina jin tsoro wani daga cikin mutane ya ga uwarka, ma'ana yana kishin take. To malamai da yawa sun yi kasa'id na yaban ita na Zainab, a wanda dama cewa muka za mu ɗan tattaɓa, ba za mu kawo wannan abiyat ɗin ba. To mijinta ɗan ammanta ne, Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib, shi ne mijinta. ‘Ya'yanta kuma kamar yadda Muhammad Az-Zainab shi ne ɗanta na fari kenan. Kana min al-ajwad, ya kasance mutum ne mai kyauta, ya gaji kakansa Annabi alaihi salam wajen yin kyauta. Wal Aunu, sannan tana da ɗa Aunu, wa Muhammad da Muhammad, wayannan istashhada fi waqi'at Dif, sun yi wato shahada a wannan yaƙin na Dif. Waqa'at Dif ayi sanannen yaki. To a munasaba ta maulidi dama ba a karanta wasu abubuwa na bakin ciki, shi yasa kawai sai dai a rairo abubuwa na abin da suka faru na rayuwar mutum, musamman na farin ciki. To shine mun san akwai abubuwa da suka faru da ita, ake ce mata Ummul Masa'ib, da sauran maganganu na wahalhalu da ta samu. To ba za mu tafi zuwa kan waɗannan ba, amma mafi shahara a cikin waƙoƙi da aka yi mata ita ce waƙar nan ta alhamdulillah maulana shukran wa usalli ala ɗahal badra. Sananniyar kasida ce ta Sheikh Abdulsalam Lasmar Alfaituri, ko an duk kun santa. Wataƙil ma da yanzu zan ce wani ya rera mata, ya rera mana ita, ko wace za ta rera mana? Eh? Wa zai rera mana ita saboda lokacin sallah? To yanzu idan muka yi sallah za mu karanta abiyat na Imamun Nazifi, sai mu tafi kai tsaye zuwa ga program ɗinmu. Amma na so a ce wata ta rera mana, ni ba sha'iri ba. An san waƙan da ai.
Wacce ake Allah Allah alhamdu maulana shukuran Allah, ba ku santa ba? Eh?
Waƙa sai da zai.
Waƙa ce tana da daɗi sosai, musamman ƙadirawa suna rera ta a lokacin munasabat kamar hallara da ake yi, za ku ji suna yin ta. Ya kamata ma a ce an haddace ta. Yawwa, to shi ne. To wa mu ɗan fassara wasu abubuwa a ciki sura minti. Amma farkonta yana cewa alhamdulillah maulana shukuran wa usalli ala qahal badar. Yace sura minti ɗaya kenan. Yace ina godiya ga Ubangiji na kuma ina gode masa, ina biyantawa da salati ga wato manzan Allah wanda yake albadra, wanda yake wannan wato wata. In aka ce a larabci wata yana da sunaye, wata wannan na sama. Mu in aka ce wata, akwai wata na lissafi ko kwanan wata nawa yau, ɗaya, biyu, uku ko haka. Akwai wata na sama, duk wata muke ce ma. To a larabci idan wata yana jariri sunansa daban, daga farkonsa zuwa kwana 3 ana ce masa alhilal, wata kenan. Daga wannan kwanaki har zuwa ya je 7 sai su ce masa alƙamar. Idan lokacin da ya cika kuma ya fara haske sai a ce albadar, shine cikakken wata, ɗan daren 13, 14, 15 ko? To wannan kwanaki shine ranakun haskensa, to shine albadar. To annaba alaihi salam ne cikakken haske ne, shi yasa wato ya kwatanta shi da wato wata da sunan Badar. Sai ce wardallahu anil ashara wa kaza an sayyidati Zainab. Sai ce ya sayyidati madadik madadik ra'i mahsuban kad qasadik, yana neman madadin ta kenan. Wanda ainihin daki unzir hasbuk ya nasalar Hashim ya Zainab, ana dai fukiya bintu Zahra billahi ya sayyadati nazara mahsubiki fi dunya wa ukhra yarju in aniki ya Zainab. Ahujini ya sayyadati zamani wa ramani basharan wa dahani wa hajartu li ajliki awqani fa asa an tasmahi zai ya Zainab ya sayyadati hashaki adani wa ana li indaki ikrami. Da kaji haka. To wannan baitin da ƙarshe yake cewa wa ana li indaki ikrami, wato a wurinki duk wani girma nake samu. To